So salamu alaikum, na dawo kanku, ku kuma masu mata. Akwai wanda ɗazu na yi consultating ɗinta, ita da mijinta auren sai a hankali, amma ana zaman lafiya, amma kuma auren ana yi sun aure ne. Take cewa ya aka yi hakan ya faru? Na ce dama hakan yana yawan faruwa ai. Za a ga na isan aure ne amma ana zaman lafiya, ya danganta da haɗuwan da aka yi. To ma'i ne ya haɗu da ma'i, lafiya lau. Turabi ne ya haɗu da turabi, lafiya lau. Hawa'i ne ya haɗu da hawa'i, lafiya lau. Kuma nari ne ya haɗu da nari, wannan duk lafiya lau. Sai dai dama akwai irin haɗuwan da aka samu matsala da damuwoyi a cikinsa. Wannan kuma wani zubin namba dama tana taka rawar gani. Bayan burji yana yin nasa, haka namba tana yin nashi, kuma masharika yana yin nasa. Masu yawan ganin cewa wai idan suka yi aure, ai auren za su samu dukiya ta sanadiyyar auren. Abin da nake so ku fahimta a nan shine, shi auren zai taimaka maka ne. Dalili, idan ka ɗauko yarinya daga gidansu, cinta, shanta, suturanta duk ya dawo ƙarƙashin ka. Sanadiyyan abin da Allah zai bata ne ke baka ta hannun, yake bayarwa ta hannunka, kai kuma kake bata. To idan ya zamto cewa ka auri matarka, sai ya zamto cewa auren, misali auren biyu ne da ake ganin shi na arziki ne misali, sai ya zamto cewa wai kuɗin nan kana ganin kana samun kuɗi, sai ya zamto baka kyautata mata, to definitely ka sa rai cewa kwana tashi za a rasa kuɗin. Sabida me? Hanyar da Allah ya baka ne, ya bata ne ta hannunka ne, kai kuma kake tauye mata hanya. To sai Allah ya buɗa wani ɗan uwanta ko wani nata can daban, sai shi ya dinga taimaka mata, kai kuma kana nan kana ji kai, sai kaga an waye gari kuɗin suna gudun maka. Abin da nake so a nan shine, idan muna da mata ko wanda ya shirya yin aure, ka sa rai cewa akwai kyautatawa na musamman da ka dinga yi ma matanka. Shi wannan kyautatawan shine taimakawanka wajen samun buɗinka. In kana bata, kana taimaka mata, to ka sani kai da talauci a gidanka har abada. Amma kana samu, iya cin ne kawai, iya shan ne kawai, shi ma sai kana rowan shi kana waye, to ka sani zaka jawo kanka matsala ne. Auren biyu baya kyau sai kana ba matarka allowance. Yawwa. Auren biyar baya kyau sai kana ba matanka allowance. Auren bakwai, auren takwas, duk wani aure da ake kira muku sa'idi ne, baya kyau sai kana ba matanka allowance. Idan ka koma wani ƙaunin karatun ma, auren biyu yana magana akan nutsuwa, farin ciki, soyayya da jin daɗin zaman aure ne, ba magana yake akan dukiya ba. Abin da yake magana akan dukiya shine haɗuwan biyu, ba wai auren biyu ba, haɗuwan biyu. Sai a ce wasu suka ce ai kamar biyu da biyu, Muhammad ne sai ya haɗu da mai suna misali Maryam, biyu da biyu ne. To haka auren zai bada auren nawa ne? To da haka wannan haɗuwa ita take bada dukiya. Ku dinga ganewa, saboda wasu da yawa kawai suna fitowa ne, sun ji mun ɗan yi bayani kaɗan, kawai sai su fito, kawai sai su hau kan bayani, ko kuma ya ɗan je kawai ya ɗan yi binciken shi a ɗan ChatGPT, abin da ta bashi sai ya zo ya bayani. Ko kuma wanda bai iya wannan ba, ko misali ya je ya yi irin ɗan ya ji karatun ne, ko kuma ya ɗan zauna ya je karatun allo, karatun bai yi wani allon, sai ya koma buge-buge, to sai ya zo kaga yana wasu 'yan bayani. Mu dinga fahimtar karatun a yanda yake. Mafi yawan mu muna ɗora hukunci akasin abin da yake na zahiri. Mu sani kyautatawa a zamantakewan aure ibada ne, kuma wannan kyautatawan shi Allah zai dinga duban zuciyarka yana ƙara buɗa maka. Sai kaga gidanka ba a rasa ci ba, ba a rasa sutura ba, ba a rasa sha ba, a rasa komai da ake da buƙata ba, kuma ana zaman lafiya. Amma muddin kana samu kana mata rowa, to ka sani akwai jarabtar da za ta zo maka da ka rasa from nowhere, ta zo ta yaɗe maka. Kuma wasu za su ga sun kai su yi zakka ba sa zakka, sun kai su yi sadaka ba sa sadaka, kuma suna magana cewa su gashi su sun yi auren biyu sun samu kuɗi kaza, ba sa fitar da hakkin da Allah ya ɗora. Kuma mu sani shi aure fa ba wai shi yake kawo dukiya ba, akwai masu marasa auren da suna da dukiya. Sai mu kalli wannan karatun. Akwai wanda su sun gada ne dama, akwai wanda kuma shi bai taɓa ma aure ba amma mai kuɗi ne, akwai wanda kuma tun kafin ya aure shi shi mai kuɗi ne. Mun san dai aure yana tasiri wajen zaman abu ko kuma rashin zaman abu. Na gode, assalamu alaikum.